الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا الخميس 26 ga watan Zulqaida, hijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 10 ga watan Septemba shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Sunan Darimi na al'imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman Addarimi a Samarkandi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin Kitabul Ilmi, babi na 18, babu man talabal ilma bighairi niyya, babin da ke bayani akan mutumin da ya fara neman ilimi, ba wai yana neman ilimin ne da kyakkyawan niyya domin ya gina addinin Allah ko ya taimaki al'umman Annabi, ko kuma wannan ilimi ya zame mai sanadiyan tsiran shi duniya da lahira ba. Sai dai ya nemi ilimin ne saboda wasu manufofi na rayuwa da kuma abin da yake sa ran ya samu ko ya zama. Faraddahul ilmu ila niyya, yana nan yana neman ilimin, to sai ilimin ya mai da shi zuwa ga kyakkyawan niyya, domin abin da ke ɗauke cikin ilimin akwai umarni da cewa inganta niyya, a ji tsoron Allah, da kuma haɗarin amfani da kayan lahira a gina duniya da shi. To wannan abin da ilimin ya tattara sai ya juyo da akalin shi zuwa ga inganta niyya. To idan haka ya faru, to sai ku fahimci abubuwan da muka gabatar a karatun da ya gabata na matakan niyya irin wannan. Akwai wanda yake fara aiki da mummunan niyya, wanda ba ta yadda za a yi daga baya don ya sami kyakkyawan niyya, niyya ta koma ta gyara ɓannan shi, sai dai daga sanda ya gyara sai a ci gaba daga nan. Akwai kuma wanda niyyan take gyaruwa kuma ta inganta aikin baya. Dukkanin waɗannan bayanai mun gabatar da su a karatun da ya gabaci wannan. Allah maraukin sarki ya sa mu dace. Hadisi na 378, Mala ya ce: akhbarana Abdullahi bin Imran حدثنا يحيى بن يمان قال سمعت سفيان منذ 40 سنة قال. يحيى بن يمان يتي ياجي الإمام سفيان ابن أيينة yana faɗa sama da shekara 40 da suka gabata cewa ma kana talabul hadis afdalu minhu yau. A wannan zamani nasu, shekara 1000 da ya wuce, yake cewa babu abu mai falala da ɗaukaka da saman mai shi daraja irin mutum ya dage wajen neman ilimin hadisi. Ƙalu li Sufyan, almajirai suka ce ma Sufyan, innahum yatlubunahu bi ghairi niyya. Ai su waɗannan da kake ganin su ɗaliban da ke zuwa majalisin ilimin hadisi.
Ai suna zuwa ne ba don Allah ba, ba su da ingantacciyar niyya na neman wannan ilimin da suke zuwa. Ƙala, sai Sufiyani ya ce, talabuhum iyahu niyya, ai neman ilimin ma da suke zuwa wannan shi kan shi niyya ne. Abin da yake nufi shine a juru zuwa da tulo rafi, in dai suka dage suna yi, suna tafe, suna tafe, to wannan ilimin da izinin Allah zai mai da su zuwa ga niyya na ƙwarai. Kina a lokacin da kike ganin mutum yana yin abu ba mai kyau ba, in dai yana tafe ana mai wa'azi, kana na a hankali zai koma yana yin abu mai kyau. Musamman wanda yake mummuna yana haɗawa da abin da yake mai daɗi a zuciyan shi, zuciyar na inganta abin. Ka ba shi lokaci, yana tafe zai gane ko za a ganar da shi cewa abin da yake ba mai kyau ba ne. Kana nan za a ga cikin dabara ya koma ya gyara yanayin mai kyau. Matsalan shine mutum da ya zauna bai karatu, bai zuwa makaranta. Idan mutum ya zama haka, to wannan ya riga ya gama shiga matsala, kuma ya sa kan shi ya sa al'umma cikin matsala. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. A baya na ce Sufiyan ɗan Uyaina, Sufiyan Sauri, Allah madaukin sarki ya sa mu dace. A cikin wancan asari na al'imam Sufiyan Sauri ya ce, afdalu minhul yau, babu ilimin da mutum zai nema a yau ya samu shahara da fice irin ya nemi ilimin hadisi. Akwai ilmomin da ake koyo, a ce ka ƙware a lugha ko kai fitaccen malamin fiƙihu ne, da sauran ilmomin da ake shahara idan an iya su. To a wancan zamani babu ilimin da ake shahara sakamakon iya shi irin ilimin hadisi. To malam ana yake cewa fi riwayati Ishaq ibn Abi Isra'il an Yahaya ma a'lamu shay'an yutlabu bihi Allahu azza wa jal afdalu min al-hadis. Yahaya ya ce, ni ban san wani abin da ake nufin Allah da shi ba cikin ilmomin da ɗalibai kan zage dantse wajen nema irin abin da ya shafi ilimin hadisi. Ba ilimin hadisi mutum ya ƙware a ilmin mustalahil hadis ko ilmin jarhi wa ta'dil ko ilmin rijal ko ilmul ilal, ba wannan ake nufi ba. Hadisi doron hadisin, domin su a zamaninsu mazajen da suke ruwaito hadisan sun haddace su irin yadda ɗan islamiyya ya haddace innamal a'malu bin niyya, duk sun san su. To fafutuka da kai da komowa wajen neman ilimin hadisin wannan ba abin da ya kai shi. Wasu malaman kuma suka ce waɗancan ulumul ala, ilimin da mutum zai je tattaro domin ya mai da shi muhaddisi da gaske, to babu abin da ya kai shi falala da ɗaukaka da ɗora malami a kan turba na ƙwarai ya samu fice cikin al'umman shi irin ilimin hadisi. Zada ibn al-Mubarak an Sufyan Thauri ma tuliba al-ilmu fi zamanin afdalu minhu al-yawm. Sufyan Thauri ya ce kaga a zamun nan baya kaf da suka wuce babu zamanin da neman ilimi yake da falala, yake da ɗaukaka da alkhairi irin wannan lokacin. Kuma a wannan lokacin ma babu ilimin da ake nema gamsasshe wanda yake gamsar da mai yin shi irin ilmul hadis. Warawahu Waki'un an Sufyan wa lafzuhu la na'lamu shay'an min al-a'mali afdalu min talabil ilmi wal hadis. Al-Imam Sufyan ath-Thawri ya ce gaskiya dai ni ban san wani aiki cikin ayyukan da bayi suke aikatawa mai tarin falala Irin zage dantse wajen neman ilimi da kuma ilimin hadisi a keɓe. Amma sai Sufyan ya ce liman hasnat fihi niyyatahu, ga wanda Allah maɗaukin sarki ya sa ya kyautata kuma ya inganta niyyan shi cikin neman ilimin. Baka nema don a ce ma malami ba, don ka samu dukiya ko ka samu matsayi ko ka zan mai faɗa a ji ko ka juyar da fuskan jahilai zuwa gare ka ba, ka yi don Allah ne. To babu wanda ya kai ka samun falala da ɗaukaka in dai haka kake. In ko kishiyan wannan ne, to za mu zo babin da ke bayani akan sa'o'inka masu irin wannan aiki na neman ilimi ko karantar da ilimi da wata manufa a zuci. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Wa qala al-Faryabi, al-Imam al-Faryabi ya ce, idza sahhatin niyyatu fihi, ilimin hadisi yana zama ilimin da ya fi kowanne. Sauran ilmomi wanda ma ba na hadisi ba suna samar wa mutum ɗaukaka da falala da karɓuwa da ƙima da daraja da martaba cikin al'umma, amma da sharaɗi ɗaya, idan niyya ta zama mai kyau. Za ka ga mutum ya tara ilimi da yawa, amma Allah maɗaukin sarki bai mai haka ba. Me yasa? Ba mamaki niyyan shi har yau bata inganta ba, ko kuma ma babu. Da yawa daga cikin ɗalibai da ke neman ilimi suna neman ilimi ne don su aiki. Kaga niyyan shine aikin. Zai iya yiwuwa Allah maɗaukin sarki ya baka ilimi daga cikin ilmomi na zamani, ilimin kimiyya, kuma Allah ya ɗaukaka ka kan wannan ilimin idan niyyanka ta zama mai kyau ne. Ba lalle ne sai ilimin hadisi ne kaɗai za ka samu Allah ya ɗaga ka ba. Yanzu yin shahara ne da suna, akwai wata likita, Dr. Halima Adamu, duk wanda yake arewacin Najeriya ai ya santa, ba maki ma har kudancin. Me yasa? Malaman addini ne, wa'azi take yi, duk ba ɗaya. Amma abin da ta tasa a gaba na taimakon al'umma da bayanai da gogewa da ƙwarewanta a cikin harkan nan na lafiya, Allah maɗaukin sarki shahara ta, ta samu falala da yawa a cikin wannan fuskan. Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa duk abin da za ka yi, ka zo nan za ka koyi accounting ne ko business administration ne ko ma menene dai, ya zama to niyyanka mai kyau ne. Ko da yanzu ka fara ba da niyya mai kyau ba, mai da shi niyya mai kyau, kana nan sai Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka ka akan haka. Yanzu gwamnan babban bankin Najeriya mai martaba San Kano a yau, ai ina ganin in dai ba gwamna Ahmadu ba da aka taɓa yi, babu gwamnan da ya shahara irin shi. Kun gano wannan? Ko Soludo bai shahara irin yadda Sunusi Lamido Sunusi ya shahara ba. Kuma a harkan me? Harkan banki kawai, accounting, bincike da kiyaye gaskiya irin nasu ne 'yan boko. Kun fahimci wannan da kyau ku? Sau da gaskiya irin ta 'yan Arabiya, idan ka jona ma ɗan boko kwabo ba za ka siye shi ba. To gaskiya irin nasu. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? To kalli yadda Allah ya shahara shi. Bayan shi babu gwamnan banki ne, in ba wanda yake da alaka da su ba, kila ko sunan shi ma baka sani ba. Kuna gane wannan? Yan sai a zo sai a gwamnoni a cikinku, sai ga wani gwamna ya shahara, ya yi fice, amma an kira maka sunan wani gwamna daga cikin gwamnonin Najeriya, shi ma fa yana da jiniyar, amma kuma sai ka ce wai gwamna ne da gaske, baka da labarin shi. Ya danganta, shuhura daban, falala daban, kai abu Allah ya karɓa shi kuma wannan daban. Abin da ke damun ɗalibai a yau da wasu daga cikin malamai shine su suna son su shahara ne. To shi ko shahara ba sai da addini ba, da kowane shiririta ma sai ka shahara. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To ƙauluhu a cikin asarin ya ce talabuhum iyyahu niyya, arada annahum satahsulu lahum ba'da talab. Abin da yake nufi ba da niyya yake nema mai kyau ba, to za su samu bayan neman ilimin nasu ya kan kama.
Li'annal amala la ya'ti illa ba'da al-ilm. Malai ce domin aiki bai zuwa sai bayan an samu ilimi. Domin duk aikin da kai sanda kake yin shi da jahilci, to ba a kiran wannan abu da suna aiki, ana kiran shi da shiririta. Kuna fahimtar wannan? Sau da ba bautan Allah da an ga ana yi, ko na taso na gada, ko da duk wani abin da yake abokin tafiyan jahilci ne. Ba ma Allah ibada da irin wannan ɗarkaniyar. Aiki yana tabbata ne bayan an samu ilimi. To kamar yadda muka ambata a karatun da ya gabata, niyya da kanta ma aiki ce. Sau da mun ji cewa cikin shimfiɗa da sharan fage da muka yi ma wannan babi, su magabata na ƙwarai suna zuwa su koyi menene niyya a wajen malamai kafin ma su fara neman ilimin. Shi yasa kaga Allah ya sa albarka a cikin iliminsu, kuma ya zamanto suna da ɗa'a, suna da kan gado. Saɓanin ɗaliban ilimi na yanzu, ba su da ɗa'a, ba su da mutunci, ballantana su samu natsuwa da kan gado sam, saboda sun sari abin ne a sama kawai. To kaga ire-iren waɗannan abubuwa akwai matsala cikin shi. Muna tattaunawa da wani yake cewa yana mamaki irin yadda a yau kake ganin haɗarra sun yawa. Ya nuna wata mota ta wuce, ya ce ai yanzu ana mata kirari da cewa wai delete all, wai duk wanda yake cikin mota aka yi haɗari kowa mutuwa yake. Ce ya kasa gane menene. To sai na ce ni ko ina tsammanin a lokacin baya waɗanda ke tuka motocin haya suna tukawa ne a matsayin sana'a ne. Shi yasa idan suka zuba mai ba sa gudu, a hankali suke tafiya domin kada man su ya ƙone. Amma yanzu da aka zo da motoci masu gudu, sai kuma ya zama waɗanda suke tuka su 'yan tramol ne, sai ya zama sai sun bugu wasu suke hawa kan stiyari. Shi yasa buƙatan shine saurin zuwa. Kwana, gangara, gada, wake zuwa, wane ne ke bin shi a baya, ba ruwan shi da wannan. Kuna fahimta? To sai zama direbobin da suna da ɗa'a, suna da mutunci, sun san ya kamata. Amma na yanzu wasu daga cikinsu ba su san wannan ba. Shi ke haifar da waɗannan matsalolin. Ba wai cewa ne da ba a haɗarra ba, amma kallin miyagun haɗarran da ake a yau. Har ma wani daga cikin kwamandojin kiyaye haɗarra da ake cewa Road Safety yana cewa wai za su haɗa kai da NDLEA wai domin gano direbobi mashaya. Cikin ma'aikatan kuma akwai mashaya, ku fara wiping nas out tukuna, sannan ku je ku kamo wasu, ko ba mashaya ne a ciki. Mutum zai tsare ka a titi, kai da ganin shi ke kasan wannan ba daidai yake ba. An fahimci wannan da kyau ko? In ba ƙwaya ba, ka ga mutum ya fallo mota, wai ka shiga gaban shi kana tsaye da shi, wai ya baka takarda saboda baka da hankali. Kuna gano wannan da kyau ko? Ita kanta wannan ƙwaya ce, domin kana da yaƙinin yana da birki, kana da yaƙinin in ya taka birkin zai ji birkin yana nan koda bayan ɗaziya sun da birkin. Kana da yaƙinin ta kai ma yake koko tunanin shi ma bai ma ganka a kwaltan ba, ka tsaya gaban shi saboda ƙwaya kawai. Kuna fahimtar wannan ko? Irin waɗannan abubuwan ya kamata su kansu a riƙa an karar da mutane. In ba ƙwaya ba, mutum ya zo ya tsaya gabanka ya ce da Allah ya haƙuri, driving license da kake cewa in baka, sauri nike, mace na ɗauko tana naƙuda, zan kai ta asibiti. Ko tunanin wannan abun ban yi ba, yana kallon da zai ce ni ina ruwana, wannan kai ta dama. Kamata ya kafi doka dinga dukan kafiri, ba kaki ba ko igwa ne a jikin ɗan iska. Kun gano haka suka kashe wata mata fa a hanyar Kano irin wannan. Wai zan da wasu ya bashi driving license. Na ce da sai kai baya ka ingije shi da motan. Tun da kaga yana tuka mota, kai ka san ya iya yi. Ka tambaye shi takardan banza, takardan wofi. Ga mace na nuku-nuku a mota, kana kallo saboda giya da ƙwaya, ka ce ba ruwanka da wannan. Ya kamata a riƙa ɗaukar yan iska irin wannan suna aiki. Kuna.
Fahimtar wannan? Shi sa muke kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya ce zai ɗibi a VIO guda 10,000, a tace mutanen kirki a ɗauke su da suka san mutuncin mutane. In ba haka ba za su haɗa ka da mutane faɗa ne. Kuna hankoron ku ba da lissafin ai mun ɗibi mutane kaza aiki. Wasu irin mutane kuka ɗauka? Mutane ne da za su yi hudda da al'umma fa. Kun yi masu training yadda ake bi da mutum? Akwai wanda zai zo kai da ganin shi kai ka san da ƙyar yake rayuwa, ka ce je takarda na ₦7,000, a gidan wa zai samu ₦7,000? Kai kuma kana da kuɗin da suka kai biliyan nawa, kuna auna kanku da sauran mutane, kun butulce ma ni'iman da Allah maɗaukin sarki ya muku. Akwai wanda wannan motan da ƙyar ya an so hannun ƙwarya don ya je samu abin da zai ce fa ne, ka ce wai baka takarda na 7,000, a ina zai sami mota? Kun taimaki mutane ne da za ku riƙa wahalar da su? Dole ne a irin wannan yanayin sai an san menene mutane suke ciki. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ku riga gaya masu gaskiya. Me yawa Allah ya sa albarka cikin maganar da za ku faɗa, kawai sai ga Allah madaukin sarki ya sa sun yi aiki da abin, sai al'umma sai su samu sassauci. Mu so muke yi al'umman mu su komo suna bin doka da oda, ba mu sa riƙa tafiya kara zube. Domin yanzu zaman da ake a Najeriya zaman banza ake yi saboda babu doka babu oda. Ba haka ya kamata a zauna ba. Yanzu jiya fa za mu shiga randa ne na nan Tudun Wada, gosulo ne ya haɗu, kawai 'yan sanda sun zo wucewa, kawai sai suka buɗa ma kansu, kawai suka wuce suka tafiyansu. Ba su da ɗa'a, kamata ya duk a cire masu kaki. Ba ɗa'a. Tun da su ga wannan cunkoson, aikinsu ne kula da zaman lafiyar mutane, sai su tabbatar sai wannan gosulan ya miƙe lafiya lau, waje ya sarara, sannan sai su wuce. Ba fa bin wani suka yi ba, kawai su ne su buɗe ma kansu ila su tafiyansu harkokinsu. Duk babu wannan a cikin tsarin. In ka faɗa kuma sai ce za ka koya mana aikinmu ne, za ka koya maka mana. Kuna fahimtar wannan? Dole ne sai an faɗi gaskiya. Abokina ya gaya min Amerika ya je, suna tafiya da wani abokin shi a mota, sai taya motan su ta faci. Tana faci ga motan 'yan sanda ta tsaya bayan su. 'Yan sandan da suka zo sai da suka gaishe su, sannan suka ce za mu taimake ku ne? Suka ce e. Me ya faru? Suka nuna ma 'yan sanda cewa taya ne ta faci. 'Yan sandan ne suka buɗe motansu na 'yan sanda, suka ɗauko jack da wheel spanner, suka ɗaga, suka canza masa taya, suka yi komi. Suka ce kuna buƙatan wani abu? Suka ce babu. Suka ce to in kuka tafiyan kilomita kaza akwai mai faci daga gefe, ku tsaya ku yi faci sannan ku wuce. Ba ku buƙatan komi? Suka ce Allah ya tsare. Amma in 'yan sandanmu ne yanzu ga tsare ka, sai sun fara tambayan ka takardu. Abin da ma tukune dame ka ba ma shi suke magana a kai ba. Ba ta takardu tukuna, in babu kuma ka ba da sauran takardun. Mun fahimci wannan da kyau. Dole a faɗi gaskiya. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Zada ibn al-Mubarak, a cikin ruwayan Ibn al-Mubarak an Sufyan ya ce ma tulibal ilmu fi zamanin afdalun minhu al-yawm ko ta sai ce arada annahum satahsil lahum ba'd niyya li'anna al-amala la ya'ti illa ba'da al-ilm. Wa qala ba'dhum, wani daga cikin malamai ya ce ma dumta taf'alul khaira fa anta ila khairin. Muddin abin da kake yi ya ansa sunan alkhairi har a wajen Allah, to kai ɗin nan ko kana tafiya zuwa ga alheri ne. Abin da kake wannan aikin Allah ya yarda da shi, alheri ne cikin Kur'ani da hadisi, to fa anta ila khairi, za ka cimma alheri. Amma aiki ne a zaton ka bin Allah kake yi, amma kuma wannan aikin Allah yana faɗa da shi ya hana, to wannan fa anta tazhabu ila sharrin, sharri zai kai ka. Saboda da yawa daga cikin mutane suna ɗiban abubuwan da suke na sharri ne suna yi masu kwalliya da suna alheri. Kuma in ka ce abu kaza babu kyau bari, sai ce aiki alheri ne ke yi. To dole ne a yi ƙaidi, wannan abin alheri ne da gaske Allah ne ya sa ka, ko kai ne ka sa kanka? In kai ka sa kanka kuma wannan gaga wani matsala ne na daban. Allah ya sa mu dace. Wa qala Dawud at-Ta'i al-Imam al-wara al-bir Himatuhu taqwa, falau ta'allaqat jami'a jawarihu bid dunya laradarhu niyyatahu yawman ila niyyatin salihah. Al-imam ad-Dawud at-Ta'i yake cewa albir himatuhu at-taqwa. Kun ga aiki mai kyau wanda yake na bin Allah, to babu abin da yake kai mutum illa zuwa ga takawa. Ko ya zama albarru, bawa wanda yake bin Allah, bawa mai mutunci da ɗa'a wajen biyayya ga mahalicin shi, himatuhu, kullum ƙwazon shi da jajircewan shi da himman shi, attaqawa, shine samarwa kanshi tsoron Allah, ya natsu wajen bin Allah. Falau ta'allaqat jami'a jawarihahu bid dunya, ko da kuwa abubuwan da yake yi ya ɗamfara dukkanin gaban ayyukan shi da neman duniya ne, inda yana bin Allah, laradarhu niyyatuhu yawman ila niyyatin saliha, tsawon lokaci Allah zai dawo da shi zuwa niyya na ƙwarai. Kana bin Allah, kana yin ayyukan Allah, aikin da Allah yake so a bisa tsarin da yake so, amma zuciyarka tana rataye da kai duniya kake nema. Ana nan ana tafe, in dai aikin na Allah ne. Ku kiyaye, akwai aikin da ba na Allah ba, amma kuma an sanya mai suna na Allah, to wannan sai dai ƙara ɓata kawai, ba inda za ka. Kuna fahimta ku? Yanzu ka kalli waɗanda ke ƙirƙiran bida'a da hatsaniya da hautsini cikin al'umma, za su ce abin da suke aikin Allah ne, amma aikin Allah ne? Wannan fitina zai kai su, ba za su taɓa natsuwa ba. Duk da tarin jama'an da kaga yau sun kewaye gayyan 'yan bida'a, sun fi kowa yawa a ƙasan nan. Ai wannan gayyan ba shi ke nuna cewa suna kan hanya ba. An fahimta? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine mala yake cewa sami'tu Sufyan yu'ibu al-ilma qat wala man yatlubuhu. Yace ma sami'tu Sufyan yu'ibu al-ilma, ya ce ni ban taba ganin Sufyan yana aibata ilimi ba ko ya aibata wanda yake neman ilimi. Qalu, sai suka ce a laysat lahum niyya, ai su wanda suke zuwa neman ilimin nan ba su da niyya mai kyau. Qala, sai ce talabuhum ilmu niyya, rabu da su, ai neman ilimin ma ai niyya ne, suna nan suna tafe, in Allah madaukin sarki ya so sai mai da su zuwa ga niyya mai kyau. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ba ganin mutum yana yin abu ka ce wai ga dalilin da ya sa yake yi, bar shi zai bayyana da kanshi. Ana tafe sai Allah madaukin sarki ya sa ya gabza wani irin tuntuɓe da za a ce to dama ga dalili. Wa yarwa nahau hadha an Ibn Uyayna, irin waɗannan maganganu an ruwaito shi daga Ibn Uyayna, kamar yadda muka ji Ibn Thauri ya faɗi. Fa akhraj Ibn Abdul Barri fi jami' babun al-khabar an al-ilmi annahu ya'udu ila Allah azza wa jalla ala kulli halin. Ibn Abdulbarr yana da littafi mai suna Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi. A ciki ya kawo wani babi da cewa ilimi da kana neman shi ko to komin daren daɗewa sai ya jawo akalanka ya mai da kai zuwa ga saiti. Min hadis Abbas bin Sindi qala sami'tu Abul Walid at-Tayalisi yaqul sami'tu bin Uyayna منذ akthara min 60 sana. Wannan malami ya ce ya ji wancan hamshakin malami ɗan Uyaina yana faɗi kusan shekara 60 da suka gabata. Me yake cewa? Talabna hadhal hadis, ya ce mu da kanmu wannan hadisi mun je mun koye shi ne ligairin lahi, Ba wai don Allah muka nema ba. Wasu suka ce a'a. Yi bayani a wata ruwayan da za mu zo za mu ji, ya ce abin da ya kai su neman ilimin shine uluwul isnad, isnadi ali. Domin a wancan lokaci waɗanda suke da isnadi ali cikin malamai to suna da kima, suna da daraja. To kun ga a fakaice sun je neman hadisi ne saboda su sami uluwul isnad don su samu wancan kima da daraja. Ya ce ba wata niyya wai mu shirya da al'umma ko mu karantar da su ko samu alheri ko abin da ya kama da haka. Duk abin da kake cewa kana yi ne don ka karantar, ai wasu na yi. To amma me yasa suka shiga? Saboda samu isnadun al, shine isnadi wanda yake da ƙarancin mazaje a cikin shi, gajeren isnadi ba dogo ba. In dogon isnadi ne ko ina za ka iya samun shi. To sai suka yawata duniya, suka je ko ina domin su haɗu da manyan malamai waɗanda sun manyanta suna da isnadi 'yan kaɗan. To kuma a irin wancan lokaci waɗancan malamai sun yi ƙaranci, sai an yi tafiya garuruwa masu nisa za a iya cin masu. To ya ce duk mun yi wannan. Sai aka ce don me? Ya ce don mu samu wannan. Kaga da sai ce don Allah. Domin irin waɗannan hadisan da suke nema ai akwai su a garin, in dan aiki ne za su ɗauka kawai su aiki da su. To amma suna da isnadi nazil, isnadin da ke da mazaje masu yawa a ciki. To sai suke ganin in suka koyi wannan har yanzu dai ana waje ɗaya, bari su je su nemo abin da za su birgi, abin da za su yi barazana, abin da za a ce sun fi kowa ilimi. Still dai abin da suka zo da shi bai sha bamban da abin da ke garin ba. To amma matsalan shine isnadi kawai. To da yake su malamai ne na Allah, suna tsoron yin ƙarya da yaudara. Ƙarar ya faɗi ya ce ba mu nemi wannan ilimi da wani niyya mai kyau ba. Faƙabanallahu ma tarawna, ya ce ku ga yadda Allah maɗaukin sarki ya canza mana, saboda ya san manufan da ke cikin zuciya manufa ce mai kyau, sai canza mana ya biyo baya da abin da yake shine mafi alkhairi. Wa qawluhu, a wani maganan nashi ya ce li ghairillah, su sun nemi ilimin ne ba don gina addinin Allah ba. Ya'ani annaha lam takun mawjudatan lillah, ya ce aikin ba wai sun yi ne domin Allah ba, inda liftida, a sanda suka shiga dagan neman ilimin, kama bayyanahu, mala ce kamar yadda muka ambata, wallahu a'lam. Mala ce akhbarana Abdullahi bin Sa'idin حدثنا عبد الله بن أجلح قال حدثني أبي عن مجاهد قال طلبنا هذا العلم وما لنا فيه كبير نية ثم رزق الله بعد فيه النية. Wani hadisi malamin al'imamu Darimi shine Abdullahi ɗan Sa'id al-Ashaj, shi kuma malamin shi Abdullahi ɗan Ajlah al-Kindi, shi kuma nashi malamin shine mahaifin shi shine al-Ajlah. Ya ce ya ji hadisin ne daga al-Ajlahu shine bin Abdullahi al-Kindi, Mujahid ɗan Jabar, wanda kowa ya san shi shahararren malami ne daga cikin manyan almajiran Abdullahi ɗan Abbas. To Mujahid ya ce talabna hadal ilm, mu mun nemi wannan ilimi ne wa malana fi Kabiru niyya, ba wai da wata hamshakiyar niyya ba, saboda shi dukan shi ma malamai suke yi. To zai je makarantar ko don bugun duka ko don gudun duka ai ko kaga wannan ba wata niyya ce. To ya ce ana nan sai Allah maɗaukin sarki ya azarta mu kuma niyya. Sai ce khalafahu Isma'il ibn Musa farawahu an ibn al-Ajlah al-Laisin. A wannan ruwaya akwai Laisu, sannan sai Mujahid, lafazin shi ce summa hassanallahu niyyatu ba'adu, bayan nan ne sai Allah maɗaukin sarki ya inganta niyyar nasu.
Wa yarwa mislu haza an Habib bin Abi Thabit wa Ma'mar bin Rashid, hadisuhuma inda al-Khatib fil Jami' wa Abi Nu'aym fil Hilya wal Bayhaqi fil Madkhal wa Ibn Abd al-Barr fil Jami' an Sammak bin Harbin wa ja'ahu qaumun yatlubuna al-hadis. Asalin ruwayan mala yake cewa al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya fitar da shi a cikin littafin Jami', sai Abu Nu'aym al-Asfahani cikin Hilyatul Awliya, al-Imam al-Baihaqi a cikin Madakhal ɗin shi, Ibn Abdul Barri cikin Aljami'u Bayan ilmi wa Fadlihi, cewa wasu mutane ne suka zo wajen Mujahid don ya koya masa hadisi. Faƙala julasa'uhu, to almajiran da ke tare da shi sai suka ce, ma bagi laka an tuhadditha ha'ula, bai kamata ka karantar da waɗannan ba. Ai duk wani majalisi sai kai haƙuri fa, in dai kai ne jagora, waɗanda ke wajen sai sun ƙoƙarin nuna maka duk wanda ya zo daga baya rabu da shi. Kun gano wannan? Kuma kaga wani irin shan bamban suna majalisin Annabi so suke baƙo ma yanzu, mu kuma na yin so suke su nuna in ba mu ba kada wani ya zo, kuma in ma ya zo ɗin to kar a yadda da shi, kai ko hiran arziki kar a yi da shi, walantana ba shi wani aiki a ce riƙa. Kuna fahimta? Wannan shine tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wani zai ce laifin da aka yi mai shine an ɗauko wani daga bayan shi an ce ma Allah aiki. To ka hana ka ƙi ka hana a haife shi, tunda kana duniyan ya bari sai ka tafi ya zo. Kuna fahimtar wannan? Mutane suna yin abubuwa kaga abin ya zama mai hankali, tabbataccen hankali ko tattauna abu ma bai kamata yi ba. Mai hankali ba kenan. Amma wanda yake da motsuwa sai ware kama yana gaya ma kaga an yi kaza, to ai me yasa kaza, ai kazan nan shine kaza. Kaji yanzu wannan fa shine Qur'anin shi, wannan shine hadisin shi. Akan waɗannan abubuwan ne fa zai fitar da hukuncin musulunci ya ɗaura addinin mutane akan shi. Kuma ka ce in an kwanta kabari a tashi daidai. Allah shi kyauta. Suka ce bai kamata ka koya ma waɗannan hadisi ba. Mali ha'ula niyya, waɗannan ba dan Allah suka zo ba, mu da muke tintin tintin ɗin nan da aka fi yadda da mu, to mu ne muke dan Allah. Wala ragabatan, kuma ba kwaɗayin ilimi ya kawo su ba. Faƙala Sammak, sai Sammak ya ce ƙolo khairan, ku ji tsoron Allah, ku dai in za ku yi magana ku faɗa alkhairi. Kada talabna hadha al'amr, mu ma farkon da muka fara neman wannan al'amari na ilimi, wa nahnu la nuridu bihi, la nuridu Allah bihi, kuma ba Allah muka nufa ba. Mun gano wannan? Akwai abin da muke nema shine ko dai isnadul ali kamar yadda malamai suka faɗi da sauransu. Falamma balagad minhu hajati, falamma balagad minhu hajati, yayin da bukatan da nake nema ta samu, dulla ne ala ma yanfa'uni, to sai hadisan da ilimin sai suka shiryar da ni zuwa ga abin da zai amfanar da ni. Wahajaza ne amma ya durra ni, ilimin ya kiyaye ni ya tarbe ni daga duk abin da zai zama mai cutarwa gare ni, sai ya zama abin da nake dan Allah nake. To ku rabu da su, in ma ba Allah ya kawo su ba, ana tafi su da kansu za su gyara niyya, za zama dan Allah suke. An gane wannan da kyau ku? Shi yasa malami in ya ce wai zai buɗe ƙofa wai kowa ya gaya mai magana kuma yana son ya aiki da maganan kowa saboda kar ya ɓata ma kowa rai, to zai koma yana yin abin da ba don Allah ba. Kuma za ka ware ga mutanen da kai ka san Allah suka nufa, saboda kana da wani gaibi naka da ake zo ake kyankyasa ma zance. Kai da ke neman aljanna, ka rabu da mutane. Haka sanda Allah madaukin sarki fallasa asirin waɗanda ke son Annabi kowar talakawa a majalisin shi, haka Allah ya gaya musu, ma hisabuhum alayya min shay wa ma min hisabuhum kaza. Ba hisabi na ba hannunsa yake ba, hisabunsu ba hannun yake. In hisabuhum illa ala Allah. Binciken wannan Yana wajen Allah ne, bai waje na. Kun gano wannan da kyau ku? Kai dan ce kawai kai wa'azi, ka tunasar da mutane, gaya musu gaskiya, amma wannan keke da keke da bin diddiki, wannan ko ba naka ba ne, na Allah ne. Allah ya taimake mu. أخبرنا بشر بن ثابت البزار قال حدثنا حسان بن مسلم عن يونس بن عبيد عن الحسن قال: لقد طلب أقوام العلم ما أرادوا به الله ولا ما عنده، ما زال بهم العلم حتى أرادوا به الله وما عنده. Kun gano wannan da kyau ku? Wannan hadisi al'imam ad-Darimi ya koye shi ne daga malamin shi Bishir ɗan Thabit al-Bazzar. Gani irin ikon Allah, shi wannan malamin malamin Darimi ne, amma ƙarshen ta aka tambaye ka wane ne shi, ba kama san shi ba. Shi ko malamin shi sunan shi Hassan ɗan Muslim. Taharrafa ismuhu fi nusatil matbu'a. A wani bugun wannan littafi sai aka yi musanya sunan shi ila Hissan bin Salih, Hissan bin Salih ko Hassan ɗan Salih ɗan Muslim ne. Wa Hassan bin Muslim zakaru al-Hafiz al-Mizzi fi shiyukh Bishr bin Sabit fi tahzibihi. Domin shi Hassan ɗan Muslim, babban malami al-Hafiz al-Mizzi ya kawo shi daga cikin manyan malaman Bishir ɗan Thabit a cikin littafin Tahzibul Kamal. Walam ara min afradihi bi tarjama, man afradahu bi tarjama. Ya ce an Yunus bin Ubaidin al-Abidi, shi kuma yake cewa al'imama Hassan al-Basri ya ce ma aradu bihillah, cewa da ya kattalaba a ƙawamun, wasu mutane sun nemi ilimi, ma aradu bihillah, ba wai don nufin Allah ba, ko don su ƙwara malamai, ko su janye hankalin jahilai, ko su samu shuhura, ko sun ga cewa mutumin da ya samu ilimi yana samun yalwatacciya ingantacciyar rayuwa, ko yana samun dukiya, ko in ya shahara, in ya je harkan kasuwancin shi ana sauraren shi, ana kimanta shi da dai sauransu. Ka san akwai abin da mutum hasashe yake yi, in ya hasaso kawai sai ya faɗa, ko kuma kawai sai ya kama aikatawa. Ai akwai harkan kasuwancin da kake, in ka sake ma abokan kasuwancin ka suka san kai malami ne, har abada ba za su yi da kai ba, ba saba hudda da kai ba. Ya gara ka san wannan. In ka je waje kawai za ka je a matsayin kai Alhaji ne. Su da abin da suke nema, ka zo da kuɗi, za su yi hudda da kai. Sau da in sun san kai malami ne, suna da wasu irin ɗabi'u da wasu irin halaye wanda sun gama yanke shawaran ba za su canza ba, kuma ba za su daina ba. Kuma in sun san kai malami ne, ba za su iya waɗannan abubuwan a tare da kai ba. To kawai mafi ala su zuƙe ka cikin hudar, su ci gaba da yin hudansu su kaɗai. To in ka ji abin da ya kai ka, sai ka yi ƙyale su. Wani in ya ji wannan sai ya ce, to kana kallon ɓanna kuma kai shiru. Akwai abin da ake ce ma afatul ilm, shine an tuhaddithahu ila ghairi ahlihi. Yana daga cikin aibin ilimi shine ka je kana zazzage shi ga mutanen da ba su ne ahalin shi ba, ba san darajar shi da martaban shi ba, sai ka rabu da su. Sai ka je inda waɗanda suka san darajar shi da martaban shi suke, sai ka gama karanta musu. Yanzu malami ya miƙe a silma yana wa'azi, ana cikin kallon fim. Mun gano wannan? Don idan amice ya nemi wata kafa, za ga wani ya ce malam ɗan matsa, ba wa'azin yake ji ba, me yake ji? To kaga ba naka ba ne. Ko ka je filin ƙwallo ka ce za ka yi masu wa'azi, ka tafi masallaci haka zai ka yi masu wa'azi. Wani na taɓa mai wannan magana sai ce, to don me ba ku hana malaman da ke zuwa kasuwa wa'azi ba? Na ce, ka taɓa ganin malami a kasuwa yana wa'azi? Kai ka taɓa gani?
Waɗannan da ke sa lasifika ba. Na ce su kake magana? Ya ce to su mayan kasuwa ne, sun je neman kuɗi ne. Kana tsammanin da za su gama wannan abin da suke mai sunan wa'azi su tashi ba samu ko kwabo ba, gobe za su dawo? Ayan kasuwa ne su, kuma nasu sallan kiran kasuwan kenan. Allah ya shiryar da mu. To shine sai yake cewa ma'anahu wallahu a'lam annal ba'ith ala talab, abin da ya zabarar da su kan neman ilimin, lam yakun mawjudan inda libtida, a farko babu shi, summa hasala ba'adu kama qaddamna, daga baya ne niyyar mai kyau ta zo masu kamar yadda muka gabatar. La annahum aradu bi amalihim aradad dunya. Malai yake cewa waɗannan malaman fa ba fa abin da ke damun ustazan wannan lokacin ne irin nasu ba. Kaga ustazi ya rufe idan shi kawai duniya yake nema, shi dai ya samu kuɗi ya samu ɗaukaka ko da tsiya ko da arziki. Wani ya yi gida iri kaza shi ma irin ta yake son ya yi, ya sai mota iri kaza shi ma sai ya hau irin da ko sama da ita, ya yi aure shi ma sai ya yi, wani na sa riga iri kaza shi ma sai ya sa, ko ya tara dukiya, wani an ce miloniya ne ya mutu ya bar ma 'ya'yan shi, shi ma kuma kana wannan ba don haka suka nemi ilimi ba su. Don wani zai iya fakiya to ga manyan malamai ma ai ba don Allah suka fara ba, daga baya ne suka fara sai koma don Allah. To sai mu tambaye ka, ya fassara maka maganansu? Ko haɗa kawai kalmomin larabci shi ke fitar da fassara? Ita ba duniya suka nema da iliminsu ba. Wa annal ba'is lahum ala talab hubbul jah. Kun gano wannan? Abin da ya zabarar da neman wannan ilimin shine neman ɗaukaka da mutunci, wa riyasa, da kuma neman shugabanci da jagoranci. Haza la yakun. Duk wanda ya nemi ilimi da wannan ba zai samu ba. Shine ya nemi duniya, wai ya zama kai ke faɗa a ji a cikin jama'a, kai jama'a suke girmamawa, jama'a sun shugabantar da kai, sun jagorantar da kai don ka samar da wata daraja. Wannan ko ba ilimi ka nema ba, ko me ka nema ba zai samu ba. Mun fahimci wannan? Li'anna sadiqul masduq, saboda mai gaskiya abin a gasgata, sallallahu alaihi wa alihi sallama, kada akhbarana an aqibatu man kanat ad-dunya niyyatahu. Ya ba mu labarin ƙarshen duk wanda duniya ya ta sama gaba ita yake nema, wa himahu, kuma ita ce himman shi. Fil hadis Zaid ibn Thabitin, a cikin hadisin Zaid dan Thabit al-mutaqaddam wanda ya gabata a baya, kuma za mu karanta shi a gaba. Annabi ya ce duk wanda duniya ita ce himman shi, to Allah zai watsa al'amarin shi, kuma abin da yake nema ba zai samu ba. Wanda kuma lahira ita ta samu gaba ita ce himman shi, to duniyan za ta zo mashi a wulaƙance, taimai la'asar a gaban shi, ya yi abin da ya so. Kuma iko Allah muna gani duk wannan abubuwan mun gani, waɗanda duniya suka ta sama gaba har yanzu fafutuka ake duniyan ta ƙi samuwa. Kuma ko ta samu ko ta zo ko to flashin ta zo yi don ka shiga wata matsala za ta tafi. Wallahi al'azim ba a neman duniya da haka. Flash za ta yi maka fal haka irin wata Isabel ɗin nan. Ka sa wutan walda haka take, in ka sa ta zai ka ɗauka gaske ne. Allah shi kyauta. To shine sai yake cewa babu liktida bil ulama, a babin da ke bayani akan dole ne kai koyi da malaminka, amma daga ran da kai fitan kafa ga malami, to daga lokacin kuma sai yanda Allah ya so. Wa ya tamil an yakuna ma'ana qawluhu ma aradu bihi Allah. Malai ce zai yi wa a fassara maganan da ya faɗi cewa sun nemi ilimin ba wai sun nufi Allah ne da ilimin ba, an yakuna shabba niyyatuhum shay'un min hubbil hadis. Abin da ya zabarar da ƙwazonsu wajen neman ilimin hadisi shine uluwul isnad, su samu isnadi ali, Isnadi wanda yake da mazaje 'yan gajeru, saboda a wancan lokacin su aka fi so. A yau kuma su kuma ɗaliban ilimi da sauran mutanen gari, abin da suke fi so shine wa iya zagi da cin mutunci. Duk wanda ya iya wannan harjajin, to za zo za su zauna su ce, kaji malamin Allah mai tsage gaskiya. Ko gano wannan? To tare za ku kife kuwa. So da yanzu yana aikin ku ne da aikin shi, ba aikin Allah ba ne. Shi yasa kar ka saki wanda ya zama shine himmanka. Kuna gano wannan? Yanzu ko zaman da kai ana a ce abin da ka koya shine kaɗai, ka san me ake ce ma ulul isnad, to ka sami ilimi, abun nema kenan ya samu. Wa gaira zalika min al awarid, malai ce daga wasu abu da wasu abubuwan ma da suke bijiro ma mutum, allati la tu'athiru fi asli al qasd, wanda ba su da tasiri a asalin qasdin. Kun ji katin da muka yi makon da ya gabata ko? Idan asalin qasdin ya lalace, kamar sanwa ne a yi shi da ruwan kashi, ba zai gyaru ba. Fa hadha la shay'a fihi limushabahatihi biman nawa iqamati sunnatan nikah. Amma in ya zama asalin ƙasdin bai ɓaci ba, to ɗaya ne ga wanda ya nufin raya sunnan aure wa talabil walad summa shabba zalika listimta, amma sai ya zama abin da ya zabarar da shi shine ya ji daɗi, wa qada'u shahawa, kuma ya fitar da sha'awan shi, wa ghairu zalika, da makamancin wannan. Hadha qala Ibnu Ata: idza saha aslul qasdi, idan asalin manufa ta zama mai kyau, lam tafsiruhu al-awarid, abubuwan da ke bijirowa kuma na ɓanna ba za su ɓata shi ba da izinin Allah. Wallahu a'lam, Allah maɗaukin sarki shine mafi sani. Kun gane wannan da kyau ko? To shine ci gaban asarin, sai ya ce fama zala bihimul ilmu, ilimin bai gushe da su ba, hatta aradu bihillah, har sai da su koma ilimin sun neme shi dan Allah ne, wa ma indahu, don kuma abin da ke wajen Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa duk wani abu in ya taso ya zama Allah ne a gabanka. In baka tasa Allah a gaba ba, to Iblis shi ya sa ka gaba kuwa. Kuma in ya kai ka inda yake sai ya kai ka ko, zai dawo ne ka ganka kai kadai. Duk waɗanda ke tunzura ka, suke iza ka, suna cewa muna nan a nan, su ba ta kan suke yi. Ina gaya maka, ta kan suke yi. Wal asar, ma da ce wannan asari da muka karanta, allaqahu Ibn Abdul Barr fil Jami', Ibn Abdul Barr ya kawo shi mu'allaq a cikin littafin Jami'u Bayanul Ilmi wa Fadlihi, babul khabar an al ilmi annahu ya'udu ila Allah azza wa jal ala kulli halin. Warawa aidan min hadis Waki' an Thawri qawluhu: kunna natlubu al ilma lid-dunya, ya ce muna neman ilimi da a farko don duniya, fajarrana ila al-akhira, sai wannan ilimin ya jalin zamun mu ya zama muna nema ne kuma don mu samu lahira. Warawa min turuqin min hadis Abdurrazaq an Ma'amar qawluhu: inna ar-rajula la yatlubu al-ilma li ghayri Allah, ya ce akan samu mutum yana neman ilimi ba dan Allah ba, fa ya aba alaihi al-ilmu hatta yakunu lillah, ilimin da kanshi ne zai tarsasa shi ya ƙi yadda har sai ya kai shi ya nemi ilimin saboda Allah kuma. Kuna gane wannan? Shi sa duk abin da mutum zai yi, tabbatar yana yi ne don Allah kawai, kuma ka sa Allah a cikin al'amuranka. Mun gane wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen babi na 18 daga cikin jerin giyan waɗannan babubuka da ke raka littafin ilimi da al'imam Addarimi ya kawo a cikin wannan sunan nashi. Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Babi na 19, babu taubih liman yatlubu ilma li ghairillah, babin da ke bayani akan taubihi, zargi ko suka ko aibata duk wanda yake neman ilimi ba don Allah ba. Kada ya kasance kana yin abu ba don Allah ba. Shi ba malamin da ke karantar da ilimi don wata manufa, shi ba mun an gama condemning din shi a baya, saboda kaga ilimi ya riga ya samu amma kuma a ɓace yake. To kaga shi wanda ya riga ya condemn.
Abin da yake fursa ma ɗalibai guba ne, don a haka zai tarbiyyantar da su. To amma nan ana magana ne akan 'yan almajiran da ke zuwa neman ilimin. To don me suke yi? In ya zama ba don Allah ba ne, da a ce su ne ɗaliban wani, ko da ce su ne suka san ilimi kaza, ko da ce suke da martaba iri kaza da sauran suke yi, ko su samu kuɗi kasa akwai wannan, ko 'yan siyasa mu ma zo su gan mu, da akwai irin wannan, ko masu kuɗi, ko a ce manyan mutane suna yin waya, suna yin fatawa. Ni mamakin waɗannan abubuwan nake. Wani babban mutum ma in ka sake maka waya ya sa ka cikin fitina. Na gaya muku, Allah ya sa ka cikin fitina. Dan kana zaune NDLEA abin nan EFCC za zo ce an ga kun cika waya, musamman ma wannan karan da ake ta binciken kowa jiyar rijistar nan, ba mamaki suna tsammanin ko akwai wata rijiyar kuɗi da ya aji a wajenka ne. Kai kuma dama kana son ku yawaita yin waya, sa zo su naɗe kasi Abuja da kai, duk police station ɗin garin na gama zagayawa ba ganka ba, sai ce sun sa ka underground. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To za mu ji at-tawbih liman yatlubu al-ilma li ghayri Allah, ga wanda yake neman ilimi ba dan Allah ba. Allah ka kiyaye mu mu nemi ilimi ba dan kai ba. Qauluhu, mala ya ce babu, sai ce bidammi wal idafa, za ka yi ma babun damma sannan ka zo da ita da idafa, babu taubihi, mudaf wa mudaf ilayhi kenan. Qawluhu at-tawbih ta'anib wal lawm. At-ta'anib shine za a kyare ka, za a zarge ka, za ka zama abun Allah wadare a wajen Allah. Qala ibn sayyida ara hamzatuhu badlan min alwaw, ya ce yana ganin wancan hamzan to ita ce canjin mai waw ɗin can, taubih. Kun gano wannan kyau? Taunib ya'ani asluhu abah. Za mu tattauna wannan karatu na gaba in mun zo da izinin Allah. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu yin aiki ba don shi ba. Ayyukan da muka yi Allah ya sa don shi ne muke yin su. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.